Gabatar da labarai daidai ƙarfe 5:45 daga nan Yamai. Masu sauraro, Asmana shi nake muku lalle marhabin a cikin shirin na yau Talata 3 ga watan Disambar na 2024. A cikin shirin za ku yi cewa ban ruwa a hilin noman gandari na Birnin Konni ya tsaya saboda manoma ba su biya kuɗaɗen haraji ba. A Diffa an shirya wani taron muhawara albarkacin kwanaki 16 na yaƙi da musgunawa tsakanin maza da mata. Muna tafe da ƙarin bayani. Rahoton musamman na yau zai yi magana kan wato bakuncin haure na mata ba kan ka'ida ba a ƙaramar hukumar Daushe. A Birnin Konni, jihar Tawa, rashin biyan kuɗaɗen haraji da manoma ba su yi ba ya sa masu kula da ba da ruwan noman garaken suka tsaida ban ruwan. To komi ya kamata a yi a lokacin da ake tsakan noman rani? Shugaban kwamitin kula da ban ruwan, Adamu Abdu, ya yi wa wato ya yi ƙarin bayani a hirar shi da Asmanu Musa Arzika.
Lokacin da an kai asambile, an haɗa ma wakilan manoma duka da suka taru nan gaban su, an ka ɗebi dele wata guda an ka ɗiba. An ce duk wanda san ya yi noman damana dai na redevance shi niyya cikin watan nan yaƙin watan nan shi ba da kuɗi ne. Wata ya wuce an aza kwana 3. Kuɗin redevance manoma sun ki badawa. Noman rani dama sai da kuɗi. Kuɗin da za su badawa suna za a aiki. Tunda kuɗin redevance kowa ya san suna aka kashi a aiki. Manoma sun yi zama sun ki ba da. To kenan halin yanzu abin da za mu shaida musu ba da kuɗin shi ba, to su tabbatar da maganar da nika da su yanzu, in dai har manoma ba su ba da kuɗi ba ga fitan ma ana suka ruwa ba a suka ruwa. Tunda akwai musannin da ka musu aiki biyan su akai. Motar da ka yawo tana aiki mai ta kasha kullum. Duk kuɗi aka ba su kuma sai da kuɗin za su aiki. Duk da redevance ɗin da aka aiki kuma sun ki ba da kuɗi. To mu a matsayin mu ya jagorori, doka ta in ta kama mu haɗi haɗi na ya kamata mu yi haka muka haɗa musu.
A sakamakon matsaloli da suke fuskanta sanadiyar rashin tsaro, wasu mata makiyaya na jihar Tillaberi sun rungumi ayyukan noma. Misalin Fati Haruna, 'yar asalin ƙauyen Haini Sumoru a ƙaramar hukumar karkarar Damana. Ga bayanin tahirata da Hawa Usman.
Sun bani wuri domin in yi noman rani, na shibka zogale da aubergine. Wata abikiya ta ce ta bani wannan hilin. Da shi ne kuma nake ƙoƙari in ciyar da iyalina kuma in biya musu bukatu. Amma ban fara saidawa ba. ‘Ya'yana tara, na armar da ‘yan mata guda biyu. Daji muke zamne saboda rashin tsaro, shi yasa wuraren kiwo suke da wuyar zama. Wani lokaci maza ɗauke da bindigogi suke zauwa suna sace mana dabbobi. Wannan dalilin shine yasa muka dawo wannan ƙauyen muke zaune. Ina kira ga 'yan uwana mata da su yi ƙoƙari su ma su shiga cikin wannan aikin na noman rani. Kada su tsaya kan kiwo kaɗai. Ni gaskiya na gamsu. Yau al'amuran kiwo suna cikin hatsari. Musamman ma an ka ɗauki ɓangaren rigingimu da ke tsakanin al'umma. Wani lokaci har ma ana samun rashe-rashen rayuka. Amma yau alhamdulillahi mu dai mun bar kiwo, ni da mai gidana mun koma manoma.
Albarkacin kwanaki 16 da aka ware don yaƙi da musgunawa juna tsakanin maza da mata, ma'aikatar kyautata rayuwar ɗiya mata da kariyar yara ta Difa, tare da tallafin hukumar UNFPA, ta shirya wani taron muhawara a sansanonin 'yan gudun hijira da kuma makarantun sakandare. Madam Harika Aya, shugabar ma'aikatar, ta zana ire-iren musgunawa tsakanin maza da mata da aka fi fuskanta a hirarta da Mani Musa.
Akwai cin zarafi na faɗe, ana ma yara ƙanana, ana ma mata manya ko mata a cikin gidajen armen su ana musu. Akwai cin zarafi na kan al'aura wanda ake ce ma le violence sexuelle, wanda shi akwai le violence physique, abin da ya shafi gangan jiki kenan, za a baka kashi har a yi maka rauni, jikin ka ya hudda jini, ko a buge maka ido, ko a buge maka kafa, ko wani ɓangaren jiki wanda an bar maka tarihi har abada abada ya zama to shaida a jikinka. Akwai violence psychologique, shine abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, wanda za a gaya maka mummunan magana wanda baka sa tsammani ba mai maka ma zai gaya maka, sai ka ce shi kenan na bari da Allah, amma abun nan zai ci maka rai. Na biyar shine marriage d'enfant, yara da ake ma arme tun da wuri, cikas da ake kawowa. Akwai wani yoyo fitsari. Na ƙarshe shine kan taushe arziki, danniya, wannan an san hakkin ka ne amma a danne maka shi.
Yau makonni da dama kenan da garin Yamai ke fuskantar hauhawar farashin man girki. Wannan yanayin ya janyo damuwa ga al'umma, musamman wato masu ƙaramin hali da kuma masu saidawa man. Yau ana saida litar guda na man ɗin a dala 300, sannan kuma bidon na litar 25 ana saida shi ne a jikka 31 da rabi. Dalilai da dama ne suka janyo wannan al'amari, kamar yadda za ku ji a fasarar wannan rahoto na Samira Rafi.
A kodayaushe yana kasancewa cikin harkar girki. Man girki yanzu yana da tsada ganin wato hawa farashi a cikin kayayyaki. Gaban wannan matsala, mata da dama ne masu amfani da man girki suke bayyana rashin jin daɗin su da fargaba.
Man da ma da muka ya kamata mu sa ga miya ba muka sa shi, kuma cikin shinkafa wake ma ba mu sa mai isan mu. Dan tarhawa na muka yi kaɗan, mai tsada shi ta yi yawa.
Mai bai sayuwa, albasa ma haka. Dama dama tumati shi ana samun shi, amma ba kamar da ba da in an san watan Disamba ya kama akwai shi da shi da kayan miya. Komai sai a hankali. Harakar man miya.
Daga cikin waɗannan mata da wannan matsala ta fi shafa, Hannatu Zakari, wata mai saida ƙosai a makarantar firamare, ta yi la'akari da wannan ƙaruwar farashin man girki.
Mai bai sayuwa, mu yanzu in sana'a ne da muka yi muna kai ekwal. Muna tuyo su fate su fari masa, mai in ka tayi wurin masu shago mai 300 ya yi tsada. In ka rage hannu ka yi shi ƙanana, yara ba su sai su tsada shi.
Duk da waɗannan matsaloli, Aliyu Musa, wani mai sai da kayan miya, ya bayyana rashin jin daɗinsa, amma kuma duk da haka suna juriya.
Gaskiya farashin man girki ya karu a 'yan kwanakin nan. Dole mu ma a nan ɓangaren mu ƙara kuɗin farashi. Bido mai ɗaukar lita 25 muna saida shi jikka 31, wasu suna saida shi jikka 31 da rabi. Gudan lita 5 ana saida shi jikka 6 da rabi. A da bidan litir 5 ana saida shi jikka 5 da rabi da 50.
Jihar Zandar jiha ce da ta yi fice sosai wajen noman rake. Duk shekara a lokacin sanyi ayyukan rake na bunƙasa a Matamai. Duk da ruwan sama masu yawa da aka samu wato sun haddasa ambaliya, wasu manoman sun sami amfani mai yawa. Badamasi Mamman, mai ba da sanin rake a kasuwar Matamai, ya ce bana 'yan kasuwa za su sami ciniki fiye da bara. A hirar shi da Hassim Guruza.
Wannan rake kamar can ana sayo shi kamar jika biyar biyar. Eh, kuma ana ɗauko shi mota da dako da komai $100, ya sabka nan jika 5 da rabi. Nan ana saida jika 6. Wani an mai kyau ne ƙwarai ana saida 6 da rabi kai biyu. Wannan sana'a na kai kamar shekara 50 ina yi. Tun nan duka kwari ne. Nan kama tun daga bakin kwalta ku ce har gidan juju gonar siliki na. A bare da bana, bana ya fi kuɗi. Dalilin abin da ya sa shi raken ne bana ruwa ya ci sai mai rabo ya samu ya ɗan hantsi. Wani duk ya ci ruwa ya gasa suka ya haka. Kuma akwai inda yanzu haka ruwa ne wanda yanzu haka wani gurin baya latsuwa. Kai nan wajen gwamba yanzu haka akwai inda ruwa sai kawo mutum hannu ko mota ce, akwai inda ruwa baya bari ba mata shiga.
Mutane biyu suka rasa rayukansu a cikin wani taho gama da motunan kabu-kabu suka yi a ran Lahadi a garin Balayara. Saboda haka ma'aikatar agazawa jama'a ta Balayara ta gargaɗi masu zirga-zirga kan hanyoyi da su yi a hankali, sannan kuma masu kula da tsaron hanyar su ɗauki matakai. A gidan Shefa Abubakar Abdulkarim Maiga, shugaban ma'aikatar agazawa jama'ar ta Balayara, ya yi wa Hassan Mummuni karan haske.
Da zuwan mu mun iske babura uku, mutum biyar wannan haɗari ya shafa, biyu daga cikin su sun mutu, yarinya da wani latizo, mutum biyu kuma sun ji rauni sosai, gudan kuma ya ji ɗan rauni. Kiran da nake ma al'umma, musamman ma a nan Balayara, muna lura da a ranar kasuwa akwai zirga-zirga sosai na babura da motoci daga tsakiyar gari har zuwa turaku har ma da kewayen gari. Dalilin kenan kowace ranar kasuwa ake samun faruwar haɗura. A ra'ayina motoci ne da ke tsaye kan hanya suke haddasa waɗannan haɗura. Yana da muhimmanci masu kula da zirga-zirga da su ja hankalin masu babura domin su je sannu.
A ran 1 ga watan Disambar na 2024 aka tuna da cikon shekaru 80 da kisan kashin da aka yi a sansanin yada zango na Thiaroye a ƙasar Senegal, inda aka halaka sojojin Afirka da suka shiga yaƙin kwato 'yancin Faransa da ƙasar Jamus ta mamaye, wannan kuwa saboda sun nemi a biya su hakokinsu. Bayan shekaru 80 ƙasar Faransa ta amince da cewa ta aikata wannan ɗanyen aiki. To kuma ita ce makomar waɗanda aka halakar da iyalansu da kuma sauran ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka? Farfesar Mamudu Jibo ya yi wa Nyalle Abdulmumuni wannan sharhi.
Ana fatan gaskiya za ta bayyana. Wasu suna jiran diya, ana iya gyara barna da aka yi, amma ba iya gyaran matsalar da ta biyo baya. A hankali baya cewa a ɓoye gaskiya a tsawon shekaru 80. Har yanzu mutane suna fafatawa kan wannan batu kuma ake shakka. Abu mai sauƙi ne a buɗe kaburbura da ramunan da aka turbuɗe gawaki. Masanan tarihi suna iya ƙirga gawaki. A yau tare da binciken samfurin mutum na ADN ana iya maido da wasu abubuwa. Wasu suna jiran gyara ta.
Ta fuskar kuɗi, wasu suna ganin za su ji daɗi idan Faransa ta amince da laifinta na kisan gilla, wasu kuma za su amfani a matsayin hujja domin cewa ga dalilin da yasa ya kamata mu yanke hulɗa tare da Faransa. Ko ma menene, ana iya mantawa da waɗanda ba a harbe ba da kuma an ka hana su shiga birnin Paris cikin nasara.
Victorieuse à Paris.
Yanzu kuma sai rahoton na musamman. A karamar hukumar karkarar Daushi da ke gundumar Kance, mata na zuba akalla jika 300 don bakuncin haure ta ɓarauniyar hanya a ƙasashe kamar Libi ko kuma Algeria. Da zaran kuma sun isa ƙasashen, suna kama sana'ar bara, inda hukumomin ƙasashen ke farautar su, su kuma turo ƙeyar su gida tare kuma da barin abin da suke fatan samu. Fanta Shamsu ta isa a wannan karamar hukumar, ga fasarar rahoton da ta shirya muna.
A 'yan kilomita 15 da Mata Mai, karamar hukumar karkara ta Daushe na ɗaya daga cikin yankunan da wannan matsala ta taburada ta shafa. Mata ne yawancinsu tare da ƙananan yara suke zuwa cikin wannan taburada mai haɗarin gaske. Matsalar da Hashimu Alhaji Moda ya yi Allah wadda da ita, wato mai garin ƙauyen.
Wannan laihin mu ne maza, akwai rashin ciyarwa kuma akwai jahilci. Na biyu, kai kana ɗan lakwal, abin da za ka bashi ta yare ka so he ga gare ka. To me zai hana mace ta tai? Kuma da wannan arman na ƙarya da aka tarka, sai mace daga Alger ko daga Makka sun aiko dukiya an saya ɗiyansu kaya na mamaki. Kada ka je mace ta kare a tawa na ani na tiyata. Da wasu daga balaguro ki tayawa. Za ni garin mu gari kaza, wallahi da ka je mace ma a can.
Waɗannan mata na kashe tsakanin jika 400 zuwa jika 700 na sefa. Wasu suna sai da kadarorin nasu ko kuma cin bashi domin su yi wannan tafiya, kuma daga cikin su kaɗan ne suke samu su kai iyaka Algeria da Libya. Wasu idan sun isa can suna yawanci yin bara da kuma zama rayuwa cikin wahala. Shafa Hayu, wata tsohuwar da ta je taburada bayan makonni 2 a birnin Algeria, an dawo da ita.
Satin mu bi rakan walla aka kamo mu har ƙasa da daɗi ban da watan kuma nan gurin. Sana'a bara ce, amma mu wulaƙanci manyan gaban mu jaya musu wulaƙanci. To ina dalili? Dan yaro ƙarami ma an dai barati za ka ya wulaƙanta ka, ana muku korar kashi. Wa zai baka kwanan gari? A da wani za ku je can cikin dawa babu kusa da gari ma, a nan ne duk ake kwanci. Sanyi ai ba a faɗin shi. Su ce ku zo ku kwanta a nan gurin, mutum ya yi kwanta a nan su ce a'a haram.
Aishatu Umaru mai shekaru kusan 50 da haihuwa, ita ma an taɓa kuruta daga Algeria bayan shekaru 8. A yau ta zama wakiliyar karkara kuma tana amfani da wannan kwarewa tata domin ta da kan 'yan uwanta da ke niyyar zuwa taburada cikin haɗari.
Muna cikin ƙungiya ta asusai kamar gurupeman gurupeman, babu wanda bin ma hira da su wannan asusan nawa nawa da suke cikin garin Daushe. Kuma yanzu dai Alje da ta yi ma tsada, daga nan mace in ta tashi jika 300 ba za ta kai ta ba. Ta isa jari shekara nawa za ka yi kana guiguya da jama'arka. Kuma wasu daman daga nan ma bashi kuma he ka je ka nema ka biya. Shi wanda ka amshi kuɗin shi ka je ban ruwan shi da asara ba, kuɗin shi ya sani. Nawa yau ake shirye-shirye.
A cewar alƙaluma na prefecture ɗin jihar Kance, fiye da 'yan Nijar 1,000 'yan asalin wannan yanki aka koro daga ƙasashe makwabta a cikin watan Mayun shekara ta 2024.
To marala masu ƙarshen labarin kenan na yau, a huta lahiya.
Studio Kalangu.
Ku saurari shirye-shiryen.